Wannan ɗaukakar, ai watakila ya taɓa shiga irin wannan yanayi da waɗancan da kake.
Ƙarya ne, ni ban taɓa shiga ba, domin da na shiga siyasa da arziki na na shiga.
To, aka ce ka ci wahala wai a siyasa.
Domin duk ina zuwa na ci wahala a siyasa, baƙar wahala, amma na shige siyasa da kuɗi na domin ɗan kasuwa ne ni. Ina jin ɗaya ƙasar da ta ci gaba a duniya yadda ake zuwa a siyo kaya a sayar, wanda ban je na siyo kaya na sayar ba.
Tun kafin ka shiga siyasa kenan?
Tun kafin na shiga siyasa. Kuma kai tunani, shekara ta 15 a Legas. Kai tunani, sai da nake transporter officer na mota 46 trailer a hannuna. Wannan ni nake musu lodi daga Shed 1 zuwa Shed 17 zuwa Shed 20 zuwa Shed 28 zuwa Shed 27, tsakanin Tinka da Afafa. Don haka ni wayayye ne. Sannan kuma har yau ka sani, a lokacin mai girma shugaba Muhammadu Buhari, wallahi ban taɓa samun kuɗi a duniya irin na wannan lokaci ba. Ka san meye dalili?
Wannan gaba ko kuma wancan gaba da ake magana?
Wancan lokacin soja.
Mulkin soji.
Mulkin soja. Ka san me yasa? Shinkafar da aka yo oda yar Pakistan ɗin nan kilo 100 ta tuwo ce. Shi kuma allocation na gwamnatin tarayya, idan an baka ta ci ta dafawa, dole a baka ta tuwo. To lokacin ni ba na sa motoci na a layin arewa, sai in sa su a layin kudu ko South South ko ƙasar Inyamurai. Lokacin ba su iya tuwo ba. A kan motar National Supply za su sayar mun da buhun a kan naira 75 biyar 100 kilo. Ni kuma in zo in sai da shi a nan gidan fata a Kano 125 a wannan lokaci, a lokacin Buhari 84, 85.
Shi yasa dai ka riƙe Buhari kenan?
To shi yasa tun farko a wannan lokaci ai ban san Buhari haka ido da ido ba, amma dai na san a lokacinsa na samu alheri fiye da inda kake tunani.
Ma'ana ina ga abin da Aliyu yake nufi, alherin da ka samu a dalilin wannan lokaci na Muhammadu Buhari, tun daga lokacin kila ka fara son shi saboda ka samu arziki.
Ka fahimta? Ka san abin da yasa nake son Buhari? Wallahi saboda gaskiya da riƙon amana. Ai shi baya ba da arziki, Allah ne mai ba da arziki. Shi kuma idan ɗan adam ya arziki, to a ƙashinsa yake. Baka ji ana cewa mai arziki ko a kwara zai sai da ruwa ba? To haka ne abin yake. A wannan lokaci in na zo, shinkafar tana saman mota, National Supply za su sayar mun in ba su kuɗi. Ni kuma motocin nawa ne suka ɗauko. Daga nan sai su biyo hanya. Idan suka biyo hanya zuwa Kano, sai sun kwana tukuna, ni kuma in hawo jirgi daga inda nake zuwa Legas. Daga Legas ko gida ba zan je ba, zan sake hawa jirgi zuwa Kano. Sannan idan na zo na sai na an sauke shinkafar, za a cake mun kuɗi na. A wannan lokacin su kuma shanun haƙiyo sai in sake lodin, sai in sake lodin shanu a cikin waɗannan tirelolin su tafi Legas.
Tireloli.
Idan kuma ban samu lodin shanu a Kano ba, sai in tura su, sai in kaɗa su Maiduguri ko in kaɗa su siyo ba su je su ɗauko wake.
Kuma ta sahihiyar hanya kuke fito da wannan shinkafar, an amince.
Ta sahihiya To ai an amince domin allocation ne na jiha. Yanzu a ce jihar Kano an bata allocation kasanta, an bata mota 50 ta tuwo, mota 15 ta kuma ci, mota 35.
Kasanta.
To su kuma lokacin 'yan kudu ai ba sa yin tuwo, ba su iya tuwo ba, don haka shinkafar sai da ita suke yi, amma kaga ta ci ba sa sai da ita. To tun a lokacin Buhari na samu kuɗi, kuɗi abin da ake kira kuɗi masu albarka. Don haka ɗan kasuwa ne na iya business. Ka fahimta? To shi yasa tun farko da siyasa, babu siyasa da ta zo ta same ni a cewa ni katilan makatulan ne, ƙarya ne.
Masu sauraro, ina fata ba za ku sha'afa ba, kuna sauraron mu ne tare da jagora shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, kwamandan siyasa arewacin Najeriya, kwamandan shugaba Muhammadu Buhari, kwamandan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda muke wannan tattaunawa ta musamman kuma ta haɗin gwiwa tsakanin gidan rediyon Aminci da ke nan Kano, wanda yake da wakili Aliyu Sufiyana Alhassan, da kuma gidan rediyon tarayya Pyramid FM, wanda ni Mas'ud Mato Garo nake wakilta. Kuma kamar yadda kuka sani, za ku iya kallon wannan hira ta mu kai tsaye a shafinmu na intanet www.masstv.com.ng ko kuma Facebook @masstv4u, Facebook @masstv4u. 4 ɗin ta lamba ce, 4 ɗin ta lamba ce, ma'ana ba kalma ba. Sai kuma Twitter @masstv4u, Twitter @masstv4u, da kuma Instagram @masstv4u, Instagram @masstv4u. Sannan kuma Za a iya shiga manhajar YouTube, channel na YouTube, a shiga kai tsaye a rubuta Mass TV. Za a kalli dukkanin shirye-shiryenmu na makonni da dama ma da suka gabata. Idan ma saukewa ake so a yi, za a iya saukewa, ma'ana downloading. Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, abubuwa da dama na jagoranci da mulki, ga kuma wannan kaka ta 2019 na ƙara tunkarowa. Har yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai bayyana matsayarsa ta cewa zai ma fito takarar shugabancin ƙasar nan ko ma ba zai fito ba. Amma daga ɓangaren ku na masu goyon baya, kullum cewa kuke yi kun gamsu, idan ma baya so sai kun fito da shi. Wasu suna ganin kamar kamata ya ku ƙyale shi ya huta saboda yanayin Najeriya da kuma yadda Najeriya ta dosa a yanzu.
Ta yanzu a wannan lokaci idan ka ce mai girma shugaban Muhammadu Buhari ya je ya huta, ka zalunci 'yan Najeriya kuma ba kai wa 'yan Najeriya adalci ba. Idan ka ce ya je ya huta, to ɗauko wani mamadinsa wanda zai zo ya riƙe amanar talakawa, ya riƙe dukkan wani al'amari, ƙasar nan ta tafi daidai, zaman lafiya ya komo.
Na Allah ba su taɓa ƙarewa ba.
Nemo Eh to, na Allah ba su taɓa ƙarewa ba, da ba mu ce sun ƙare ba, amma kuma har yanzu ubangijin bai bayyana wani mutum da yake shine mamadin Buhari a ƙasar nan ba. Har yanzu Allah bai bayyana ba.
Duk da masu wato bayyana cewar suna sha'awar su fito wannan takara?
A to, kuma fitowa, sha'awar fitowa takara ai ba shine aƙida ba. In ka daka to na aika waɗanda suke cewa za su fito takara da yawa a ƙasar nan, amma galibin su duk mabukata ne na kansu. Amma ka gaya mun wani shugaban ƙasa da i fito takara don biyan buƙatar ƙasa da al'ummar ƙasa banda Buhari. Gaya mun shi a Najeriya, waye shi? Gaya mun shi. Shi ya fito don ƙasa, don al'ummar ƙasa.
Duk wanda shugaban da zai fito takara yana fitowa da tsare-tsarensa da manufofin da ya fito tare da su. Shi yasa ake ga shi ma shugaba Muhammadu Buhari ya fito da irin waɗannan manufofi nasa. Wataƙila tunda an ce na Allah ɗin ba sa ƙarewa, nan gaba a sami wanda ma zai zo kamar ya fi shugaba Muhammadu Buhari.
Wannan babu ruwanmu da shiga hurumin Allah. Domin idan muka ce yanzu Allah ya ƙara hukunci akan Buhari mutumin kirki ne ba zai sake yin wani ba, mun shiga hurumin Allah. Amma yanzu a zahirance a Najeriya, da ni da kai mu nemo wani mutum makamancin Buhari mu dasa, wallahi kai ba za ka samu ba, ni ba zan samu ba. Domin da za a samu a yanzu, ai akwai 'yan Najeriya miliyoyi 'yan siyasa, akwai miliyoyin ma'aikatan gwamnati, amma ka gaya mun.
Akwai zaurawa a arewa nan fa da ake ganin suna jibantar lamura.
Ina zuwa, ba mu zo magana jumana Jumana, ba mu zo magana wasu zaura ko wani abu nan ba, muna yin magana akan aƙida ne, kar ku ringa haɗa gudu da tusu da susa duwai.
Ko da ba a cikin jam'iyya guda kuke ba.
Eh, wasu daga cikinsu ana ganin 'yan aƙida ne su ma irin taka ta gidan Malam Aminu Kano.
To a'a, ni abin da nake nufi, ka ɗauki mutum yana da tarihi tun daga gidan soja, tun yana ƙaramin soja ko tun yana firamare yake riƙe amanar 'yan makaranta, ya zama shine shugaban 'yan makaranta har suke ba shi ajiyar kuɗi. Ya shiga gidan soja, babu cin amana, babu ƙarya, babu yaudara. Sannan ya zo ya zama gamna a lokacin jihar Maiduguri take da jihohi shida yanzu duk da Maiduguri. Izo i ministan mai, sannan ya zo i koma bariki ya zama GOC sau uku. Sannan Allah yi masa babbar kyauta isa ya zama shugaban ƙasa. Sannan bayan ya zama shugaban ƙasa an masa juyin mulki, ya zo kuma irke BTF. Yau kuma Allah yi masa shugaban ƙasa. Duk shugabannin Najeriya ne maka ta mahaukaci, babu wanda bai mallaki rijiyar mai ba ko kuma wani nasa ya mallaki rijiyar mai. Amma yau Buhari ba shi da abin da i mallaka na game da jari da zai sama a hannun wajen sai da man. Buhari bai da shi. Buhari bai da rijiyar mai.
Sai dai shanu ko?
‘Ya'yansa ba su da shi. Wannan shanu ya gada a wajen babansa, tunda babansa ba Fulatani ne, kowa ya sani, kuma da kansa ya faɗa ya ce akwai waɗanda igada, akwai kuma wanda isaya. Wannan wani abu ne daban. Amma dai a ce yau Buhari ya mamaye dukiyar talaka ta zama tasa, baka taɓa ji ba, domin rijiyar mai dukiyar ƙasa ce, don haka ta talaka ce, amma duk shugabannin nan suna da ita. Amma shugaba Muhammadu Buhari bai da shi.
To amma
Shi isa muke cewa ko ya ce ba zai tsaya ba, 'Yan Najeriya sun ce sun ji, ya sun ji sun gani, sai ya tsaya. Mu kuma ina zuwa tukunna.
Amma kada ka ci albasa da bakin su talakan da ake mulka.
Ni na ci albasa da bakin su domin ni dan talaka ne, kuma talaka sun yadda da kwamanda. Talakawan arewa gaba ɗaya sun yadda da kwamanda, sun yadda da kwamanda, sun yadda da aƙidar kwamanda, sun yadda da amanar kwamanda, sun yadda da jarumtakar kwamanda, sun yadda da ƙoƙarin kwamanda. To don haka ni na ari bakin talakawa, na ci musu albasa. Buhari kai muke so ka fito da yadda Allah. Shi isa sauran mutane da suke gwamnatin Buhari su fito su ba da gudunmawa wajen tafiyar mai girma shugaba Muhammadu Buhari.
Amma za a ƙara gudanar da irin abin nan da aka yi a shekarar 2014, a yi zaɓen cikin gida, musamman a baiwa kowa dama ya fito ya takara, kada shugaba ya ga cewa shine shugaba, bari ya daƙile komai, ya nuna duniya cewar shi kadai zai yi takara ƙwallon ƙwal, ba za a ba wasu daga bangarori da dama su fito su ma su gwada basirarsu ba?
To lokacin da ya shugaban ƙasa shi shi kaɗai ya tsaya takara? Su su nawa suka tsaya takara? Su su biyar suka tsaya takara. Ai shi ba ɗan kama karya ba ne. Kuma ba jam'iyyar kama karya ba ce, ba irin ta su wancanan ka bace mai malafa.
Kana so ka ce zai fito fagen dagar fafata zaɓen fidda gwani da sauran 'yan takarar jam'iyyar APC in zai yi?
Na ce maka lokacin da aka yi bai fito ba, bai fafata da masu kuɗi ba, bai fafata da masu mulki ba.
A duba da yanzu shine shugaban kasa mai ci, wancan lokacin kuma ba shugaban kasa ba ne.
Fafutuka
To yanzu mu muna kira da cewa duk wanda ike so ya fito a jam'iyyar APC ya fito izo ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Ina ga mai karo ga rago, mu namu farin rago ne mai ƙaho zara-zara, ba ma tsoron karo da kowanne mutum, kowa yake son takara ya fito. Amma talakawan Najeriya mun fito da shugaba Muhammadu Buhari.
Amma an ji fa masu jajayen huluna ma fa, masu jajayen huluna suna ganin cewar babu wanda zai tabbatar da ya ɗora ƙasar a gwadaban tsira sama da Madugu. Ba ka ganin cewar hakan za a iya kwatawa tunda an ga irin ƙoƙarin da ya shi na biyu a wancan lokaci, kada a wannan lokaci kuma ya zo ya shal da wancan kujera?
To nan ka ji ai ka ce masa masu jajayen hula, ka ga ra'ayin masu jajayen hula ne. Don haka kuma masu jajayen hula guda nawa ne a ƙasar nan? Sai ka je ka musu wannan tambayar. Mu je gaba.
A'a, ko arewacin Najeriya fa ana jin su da ofisoshi a gurare daban-daban, jihohin arewacin Najeriya da kuma jihohin kudanci ma, kwamanda.
To ina ka
Ba ka jin wata sanarwa ma da ta tattara Kwankwaso daga jihar Jigawa ma aka ba da ita?
Eh, to ai akwai wani abu ɗaya. Ita siyasa ba ta rabu da propaganda. Ka duba masu ilimi da suke ƙarƙashin Malam Aminu Kano da daktoci a wannan zamani da masu digiri a wannan lokaci. Amma saboda iya propaganda, Allah ya ji kan Sawo Bakin Zuwo, duk sai da igama da su ya zama gwamnan Kano.
Kwamanda, na fa je Zamfara, daidai wata ƙofar shiga kawai sai na ga ofishi an rubuta Kwankwasiya Movement menene menene.
Kare da kuɗinsu sai ya sha lahula. Yanzu ne idan ina son kwamanda in je in buɗe ofisoshi na Arewa Media Group, kuɗina ne a aljihuna, zan je in buɗe duk gaba ɗaya Najeriya su ta 36, ba wanda zai ce kan da buɗe. Kuɗi zan sa in kama haya, in samu sakatare in ringa biyan sa. A to kuma wannan wani abu ne daban? Ai ba wani abu ne sabo ba. Don haka wannan dukan ɗan siyasa ƙwararre, buɗe ofis baya firgita ɗan siyasa. Ka fahimta?
To me kwamanda yake hange a shekarar 2019 idan aka yi la'akari da yanayin yadda jam'iyyu da dama suke ta wato garan bawul na tabbatar da cewar sun tsaya da kafafuwansu domin a yi hamayya mai zafi wadda za su iya kaɗar da gwamnatin ku da ake ganin cewar a cikin shekaru 3 da motsi gwamnatin kamar bata je gurin da ake buƙata ba.
To kai da kake naka abu, akwai mutumin da ya sai kaɗan mana da gwamnati? Ai sai wallahi tallahi na maka rantsuwa irin ta mumuni da isan darajar rantsuwa.
A yanzu haka?
Duka gaba ɗaya a ƙasar nan Najeriya ka samu mutumin da zai fito ikadam shugaba Muhammadu Buhari ƙarya ne babu, domin an ce tunda abin al'umma ne suke zaɓen ba aljanu ba. Al'umma kuma sun yadda da mai girma shugaba Muhammadu Buhari shugaba ne adali, shugaba ne mai amana, shugaba ne.
Amma fa kada a ce saboda kana cikin mulkin kana jin daɗin ta. Yasa kake faɗar haka?
To ba na cikin mulkin, kai da baka cikin mulkin ta faɗi laifinsa. Kai da baka cikin mulkin faɗi laifinsa.
Kai za ka faɗa masu sauraro.
A'a, ka faɗi laifinsa. Kai da baka cikin mulkin, in ka ce ni ina cikin mulkin ina kare shugaban ƙasa, to kai faɗi laifin shugaban ƙasa a wajen talaka.
Amma baka jin yadda talakawan suke faɗa ko ina?
Wasu suna ganin wasu suna ganin talakawan ai kwamanda kamar yakan ɗan ja kafa wajen gudanar da abubuwa, ma'ana da zarar ga abubuwa sun zo maimakon a ce da sauri-sauri an ga ƙarshen su ko bayan su sai a ga an ɗan ja kafa.
To gaskiya mu a yanda aka koyar da mu a cikin addinin mu na musulunci, dukkan gaggawa daga shaiɗan ne, dukkan kuma jinkiri daga Allah ne, sai ka zaɓi na zaɓa. Mu dai mun zaɓi jinkiri tunda an ce daga Allah yake, amma ba mu yarda da gaggawa tunda Allah ya ce daga shaiɗan take.
Ko a harkar gwamnati, kwamanda?
Dan haka mu ba ma ko a harkar gwamnati, ai tunda Allah ya ce gaggawa daga shaiɗan ne, ai ƙurunƙus.
An riga an shafa fatiya an tashi.
Ba za a iya cewa kawai kun fara ruɗewa ba ne ganin cewar jam'iyyun hamayya nan sun fara karuwa, tunda hukumar zaɓen nan tana ta ƙara yi wa wasu jam'iyyun rijista domin dai a zo a kara bata tsakani?
To ai ko a da jam'iyyu nawa ne a cikin ƙasar? Akwai jam'iyyu ma yanzu da aka yi wannan har abada ba za ka sake jin sunansu ba, domin ko kansila ba za su samu ba. Wasu interest ne na ɗan kuɗin da gwamnatin tarayya take rabawa, take raba jama'iyyu. To wani wasu suna da jama'iyyar don su samu su yi cefanen gidansu suka yi jama'iyyar. To kuma sai ka hana su. Amma ka san jama'a ina zuwa ka san jama'iyya wacce take da rai, cikakken rai da lafiya, idan ka ce APC, sai kuma mai biye mata mai mashashara jama'iyyar PDP.
A ce haka ko ba aƙida bace ake sa ake yin jam'iyya? Wasu na cewa buhun kusa ce jam'iyyar APC.
Ita ta ina zuwa, ita take da masashara. Ai buhun kusa, idan ake zama ka ɗauko buhun kusa, to ka ɗauko alheri. Domin yanzu idan an yi guguwa ta ɗebe kwanan talakawa, muna da buhun kusa sai mu kwance, sai mu ringa buga muna mayan musu.
Alheri kuma?
Kaga buhun kusa ya zama alheri. Amma idan ka ɗauko mai mashashara, mai mura, mai zazzaɓi, mai typhoid, ita ce jam'iyyar PDP. Idan ka ɗauko ka haɗa ta da mutane, idan ta yi ashishawa a cikin mutane, duk sai mutane su zama marasa lafiya, to kuma ba magani.
Duk gyaran da ake gani ta canza sabon shugaba, ta zo ta yi zaɓe na shugabanni.
Ai ba magana ta Ai jimana, PDP ta riga ta gama, su suka gama da PDP, ba kwamanda ba.
Ta yaya?
Kullum abin da nake faɗi, mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro shine General Azazi. A garinsu aka yi taro a ɓangarensu, ya fito ya ce ina so in sanarwa duniya babu wani Boko Haram, PDP ita ce Boko Haram. Azazi ne ya faɗa, ba kwamanda ba. Sannan kuma sai uban gayyar gaba ɗaya, shugaban ƙasa Goodluck, sai ya ce eh, ina cin abinci tare da su, ina kuma yin mu'amala tare da su, suna cikin ofisoshina da sauransu. Wannan Goodluck ne ya faɗa. To kaga don haka mashasharar da shugaba Goodluck ya ɗora mata da kuma Azazi, wannan ta ishe ta. Idan kan ina zuwa babu a'a, babu magana, babu magana amsa.
Ba za a iya cewa amsa ya bashi a ta wani hanya ta daban domin ya nuna masa cewa wancan kalaman da ya kawai dai yayi ne ta ra'ayin kansa?
Yanzu dai gashi, idan zaɓe ya zo, idan ka zaɓi APC, ka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari, ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki da walwala da ci gaban noma. Amma idan ka zaɓi PDP, to ka zaɓi Boko Haram ya dawo. Wannan su suka faɗa, su Azazi, su Goodluck, ba kwamanda ba. Don haka kaga misali yadda za ka san wannan magana tasu haka take, PDP da shugabanninta su ne Boko Haram. Sai Allah ya ƙwace mulki daga hannunsu, sai ya ba jam'iyyar APC. Yau akwai Boko Haram? Amsa shine mun kashe Boko Haram.
To amma ai kuma gashi
Amma ana ji ana sace wannan, a sace wacce a can gurin a wasu abubuwa.
Wannan wani abu ne na daban, wannan ike ba tun yanzu ba ake yi a ƙasar nan.
baya ga rikicin makiyaya da Fulani.
Kuma rikicin makiyaya da Fulani, muna so mu gaya muku abin da manoma, wallahi akwai sa hannun 'yan siyasa.
Manoma kai.
Mu kuma mun san 'yan siyasa da suka sha hannu akan kada a samu zaman lafiya domin a haddasa wa Buhari ƙiyayya a wajen talakawa. Mun san 'yan siyasa da suke haddasa wannan. Kuma ɗauki gwamnan Benue, ka san dai an fito an yaɗa ma'aikatan sojojin Najeriya suka je suka kama wasu ƙarti, aka tirenantar da su, aka yi komai, aka kama tara daga cikinsu, suka ce su 1,000 ne. An tirenar su, an ba su horo na soja, an ba su makamai, sannan ana biyan su kuɗi. Amma yau wata 3 ba a biya su kuɗi ba, su 1,000 ne. Don haka don su tada hankalin mutane. Amma da ana cewa rikicin makiyaya da Fulani saboda ana ɗorawa Fulani wani abin da ba nasu ba, amma saboda Fulani ba su da kafofin yada labarai, Fulani ba su da TV, Fulani ba su da social media, sannan su kuma Fulanin da kansu iwaye sun ƙi su taimake su akan cewa ba Fulani ba ne. A binkita wannan magana, akwai naɗi a cikin lauje. Amma kullum abin da ake cewa
Amma ita gwamnatin tarayya ai tana da hanyoyin da za ta iya magance irin waɗannan abubuwan.
watan
Matuƙar kun yarda da jagoranci na gari da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke yi.
ƙwarai da gaske, kowa ma ina zuwa tukuna, kowa ya yarda da jagoranci na gari da shugaba Muhammadu Buhari ke bayarwa akan tsaro, domin ƙasar yanzu akwai tsaro.
Kwamanda ma an
Idan ka ce magana ce ta 'yan tada ƙayar baya ko kuma magana ce ta masu sace mutane, masu sace mutane ba yau aka fara ba, amma daga yanzu, daga kwanaki zuwa yanzu an kama waɗannan mutane sun fi mutum 300.
Kwanan nan ma aka kama shugabansu gaba ɗaya, wani yaro bai wuce shekara 27 ba, shine leader ɗinsu tsakanin watan Kaduna da Abuja. Ina iya ƙoƙarinsa, watan ma'aikatar tsaron ne mun rasa yadda za mu. Ga rigima a Zamfara, 'yan tada ƙayar baya, barayin mutane da suke zuwa su kashe mutane ba gaira ba dalili.
To amma kwamanda,
Ga 'yan ina zuwa, ga 'yan tada ƙayar baya a Najeriya ta gabas, sannan ga 'yan masu fasa bututu a South South, sannan ga wani ne duk galibi ƙwararrun masu tsaron namu duk mun tura su can.
Kaga kenan gwamnatin da ta gabata ta taka rawar gani kenan wajen magance waɗannan abubuwa, tunda ita
A'a,
ita ma abin ya sha ƙarfinta ne.
abu ɗaya ne.
bata taka rawar gani ba, babu abin da ta taka rawar gani, ita ce ma ta haddasa maganar Boko Haram.
Eh, a gaci kwamanda yana cewa su ma kansu yanzu kun rasa yadda za ku yi da waɗannan abubuwa, tunda daga an liƙe can sai can ya ɓalle.
A'a, ni dakata mana, ni ban gaya maka haka ba.
Cewa kai tsaron abin ne da yawa.
Ni na ce maka tsaro ne abin ne da yawa, ga 'yan sawu sawu masu fasa bututai, ga 'yan tada ƙayar baya, ga masu ɓarayin shanu, ga masu ɓarayin mutane. Abin da na gaya maka kenan, duk inda ka kai da tsaronka, idan aka ce ana yin rigima, rigimar da tafi ƙarfi nan za ka kai ƙwararrun ma'aikatanka. 'Yar ƙaramar rigima sai ka sake kai 'yan ƙanana, ba don wani abu ba, saboda dan rigima ta zama mai sauƙi. Yanzu idan ka fahimta, Abdulrahman Bello Dambazau ai shine ministan cikin gida. In ka ga irin ƙoƙarin da yake kwanaki.